Introvert mutum ne wanda ya fi jin daɗin zama shi kaɗai ko kuma tare da mutane kaɗan wa'anda ba su da yawa. Yana da zurfin tunani sosai, baya son hayaniya ko cinkoso. Yana tara ƙarfinsa ne daga shiru kuma da natsuwa, ba daga taron jama'a ba ko kuma hayaniya. Ba yana nufin yana da girman kai ne ba ko kuma yana ƙin mutane. A'a, sai dai zuciyarsa tana aiki ne a cikin zurfi fiye da yadda ake gani a waje. A duniya mai hayaniya, akwai wasu mutane da ba a fahimce su ba. Su ba sa yawan magana, amma zuciyarsu cike take da yawan tunani mai zurfi kuma mai ƙarfi. Ana kiransu introverts. Mutane da yawa sukan ɗauka shiru alama ce ta rauni, amma gaskiya ita ce shiru wani lokaci hikima ce mai ƙarfi. Introvert baya gudun mutane, amma yana gudun hayaniyar munafurci ta mutane sannan da maganar banza. A rayuwa, ba duka wanda yake dariya bane yake farin ciki, kuma ba duka wanda yake shiru bane yake da damuwa. Wasu sun koyi cewa mutane suna gajiya, kalmomi suna yaudararka, amma shiru ba za ya taɓa cin amanarka ba. Idan kana so ka tsira daga matsalolin duniya, to ka koyi ka rage magana sannan ka ƙara tunani. Domin a zamanin yau, wanda ya fi surutu ba lalle ba ne ya kasance ya fi kowa sani. Introvert yana rayuwa ne da kalma ɗaya, ita ce ka saurara fiye da yanda kake magana, domin gaskiya tana cikin natsuwa. Ba kowa bane ba ya cancanci ya ji abun da yake a cikin ranka. Mutane da yawa suna magana, amma kaɗan ne suke fahimta. Sannan kuma shiru ba rauni ba ne, sai dai ya kasance wata kariya ce daga wauta. Idan ka rage magana, to za ka fara ganin gaskiyar mutane. Duniya cike take da masu magana, amma gaskiya tana tare da masu tunani. Wasu mutanen ba sa son ka sai dai idan kana amfanar da su da wani abu. Wasu suna kusa da kai, amma zuciyarsu nesa take. Idan ka nuna komai naka, to duniya za ta yi amfani da kai. Ka koyi ka yi shiru a inda magana ba za ta amfani ba. Kada ka yarda da kowa a cikin sauƙi. Ka rinƙa duba ayyukan mutane ba kalmominsu ba. Ka daraja lokacinka sannan da zuciyarka. Ka rage bayyana rayuwarka da kowa, sannan ka dogara da Ubangiji Allah. Saboda abun da Allah bai yi niyyar yi maka ba, to babu wani mahaluki da yake iya yi maka. Ka riƙe ibadarka a wajen Allah. Mutane babu wanda yake daidai da su sai Allah.